Wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Ko to lokacin nan sai su dinga kallon manzon Allah, sai a zura masa, sun gama sihiri, sun gama kulumbotan su, sun gama ainihin abubuwan kambumbuka, sai su zura ma manzon Allah. Shi yasa a dokan musulunci maza laifi ne ku dinga kallon matan aure tana wucewa, haramun ne. In ka daga ido kana gani matan aure sun kwan da kai. Su matan aure su ne suke da wannan formula, daga can za su iya, in suka kalle ka, in kana da dogon baki za su gane, in kana da ƙeya za su gane, in kana da faso a kafa za su gane, in suna duk wani yadda kake, in kafan ka harɗe harɗe kele ko bolek duk za su gane. Da sun gane ko sun kai da kai haka. To in kai mai yawan surutu ne kana cewa to kai na ruwanka da sallama da mata aure, wa ya gaya maka? Ka je ka ba mata sallama daban wanda ba mata aure ba, ka je ka yi ma ainihin yan mata aure sallama ba mata aure ba, ka je ka yi ma maza sallama ba mata aure ba, ina ruwanka? A addinin musulunci ba a ba da izini ba fa, amma in mai gidan ne ya ba da izini wannan babu laifi. Akwai tarihi da yawa wanda ya kamata na baku, zai muku amfani kuma zai mini amfani kuma za mu samu lada kuma zai gyara mana tarbiyya. Allah taimake mu.
Amin.